Yawan aukuwar haɗura, musamman yadda motocin ɗaukan yashi ke bin hanya ba tare da sanya tamfol ba, na kawo babbar barazana ga al'umma. Hakan ne ya kawo buƙatar ganin an ɗauki matakan gaggawa domin rage yawan haɗura a kan tituna. A lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa game da wannan al'amari, shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Tijjani Ilyas, ya ce ya kamata direbobin waɗannan motoci su rufe yashin da suka ɗauko da tamfol domin kaucewa duk wata matsala da ka iya aukuwa a kan hanya.
Haƙƙi ne fa mai nauyi a kanmu. Za ka ga wani lokacin mutum ya ɗauko motar yashi yana tafiya. Duk lokacin da aka ce iska ta zo ta ɗiba, wallahi yana haɗa hatsari. Zai iya jawowa a yi hatsari, mota ta mashin ya faɗi ko mota ta faɗi ko wani abu. Duk lokacin da ya taso wani abu ya zo shiga idonka, garin rufewa saboda wani abu ya shiga idonka ba za ka gani ba. Shi hatsari yana faruwa ne a cikin sakan ɗaya.
Ya ƙara da cewa hukumarsa ta shirya wa direbobin motocin taron bita domin wayar masu da kai akan buƙatar ganin sun mayar da hankali wajen bin dokokin tuƙi. Haka kuma ya ce doka za ta yi aikinta akan duk wanda ya bijirewa wannan umarni.
Eh, muna kama su. Idan muka kama su kuma muna yi musu tara. Na ɗaya dai za mu kama kan muka kama ka, ka je ka siyo tamfol ka zo ka rufe kayanka, ko ka siyo me za ka rufe, ko ka ɗaure in kamar abu ne da ya shafi wanda za su iya faɗowa ba a ɗaure su ba ne, ko ka ɗaure in kuma na abu ne da ya shafi yashi, ƙasa, dutse, ka kawo babban leda tamfol da za ka rufe bayan ka yi kuma ka biya tara.
A lokacin da yake mayar da ba'asi dangane da wannan lamari, shugaban ƙungiyar direbobin motocin yashi na jihar Zamfara, Alhaji Anas Yahaya Osi, ya ɗau alwashin ganin cewa membobinsa za su yi duk mai yiwuwa domin bin doka da oda.
Hukumar kiyaye haɗurra ta jihar Zamfara, wato Federal Road Safety, sun sanar da mu kan cewa duk motocin mu tipas gaba ɗaya kowane ya mallaki tamfal na rufe yashi. Kuma a halin yanzu haka muna nan muna sanar da al'ummarmu kowa ya mallaki tamfal don kiyaye lahiyar al'umma.
Sannan ya yi amfani da wannan dama domin yaba wa hukumar Road Safety bisa jajircewar da suke yi don ganin an bi dokokin hanya. Ana kyautata zaton idan aka sami haɗin gwiwa a tsakanin hukumar Road Safety da masu motocin ɗaukan yashi da kuma direbobinsu, hakan zai taimaka sosai wajen rage aukuwar haɗari. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu, labarun NTA.